Sashen Hausa na BBC ke fatan kun wayi gari lafiya a shirinmu na ƙarfe 6:30 agogon Najeriya da Nijar, 5:30 kenan agogon GMT da Ghana. To a cikin shirin namu na yanzu za ku ji cewa Isra'ila ta ƙaddamar da jerin hare-hare a kan Iran a cikin dare. Hukumar Lafiya ta Duniya WHO ta ce sojojin Isra'ila sun yi wa majiyyata da ma'aikatan lafiya ƙawanya a ɗaya daga cikin asibitoci na ƙarshe da suka rage suna aiki a zirin Gaza. A Najeriya yau ne al'ummar jihar Kano da ke arewacin ƙasar ke fita rumfunan zaɓe a zaɓen ƙananan hukumomin jihar mai cike da sarƙaƙiya.
A matsayina na ɗan jihar Kano mai kishin yankina, ya zama mun wajibi na fito na yi zaɓe. Ni ba ɗan siyasa ba ne, bana wata kowace jam'iyya, manomi ne ni in fact.
Ƙarfe 8 nan da ɗan ƙanƙanin lokaci zan fita filin zaɓe in je in dangwala 'yar takarar da nake so ko ɗan takarar da nake so.
Wasu dattawa a arewacin Najeriya na ci gaba da nuna damuwa akan yadda rashin haɗin kai ya jefa yankin cikin tsaka mai wuya.
Yau an wayi gari wasu sun ɗauki makamai ana kashe juna. Kullum ana mana kukan yaran mu su gararan ba a titi. Kaga yaro ɗan shekara 5, 7, 10 yana yawo da ƙoƙo yana "Allah ya baku mu samu."
To muna tafa da dukkan waɗannan har ma da ƙarin wasu rahotanni a cikin shirin, amma da farko sai a gyara zama don shan labaran duniya. Ni ne Imam Saleh. Isra'ila ta ce ta kai hare-hare kan wasu wuraren ayyukan soja a ƙasar Iran a matsayin martani ga abin da ta kira ci gaba da kai mata hari da Iran da ƙawayenta ke yi. Kakakin rundunar sojin Isra'ilar Daniel Hagari ya ce ramakon tamkar wani nauyi ne da ya rataya a kan ƙasar biyu bayan harba makamai masu linzami sama da 200 kansu da Iran ta yi makonni 3 da suka gabata.
And military officials being quoted by Iranian press saying we
Wakilin BBC ya ce kafofin watsa labaran Iran sun rawaito wani babban jami'in soji na cewa ƙasar na da 'yancin ramawa. Kamfanin dillancin labarai na IQNA ya ce harin na Isra'ila ya taƙaita ne kan wuraren ayyukan soji. Jami'an gwamnatin Iran na ta yi wa Isra'ila ɗan biki game da harin, suna cewa bai yi wani tasiri da aka yi ta zuzutawa ba. Rahotanni daga Damascus, babban birnin Siriya ma na cewa an ji ƙarar fashe-fashe. Rundunar sojin Siriyar ta ce na'urorinta sun riƙa kakkaɓo abin da suka kira makaman makiya. An kuma samu rahotannin fashewar wasu abubuwa a Iraki a Diyala da Salah al-Din kusa da birnin Bagadaza. A birnin Washington, fadar White House ta Amurka ta ce babu hannun ƙasar a cikin lamarin. Wani mai magana da yawun fadar ya ce an sanar da mataimakiyar shugabar ƙasar Kamala Harris, wadda ke yaƙin neman zaɓe a jihar Texas, halin da ake ciki. WHO ta ce sojojin Isra'ila sun yi wa majiyata 600 da ma'aikatan lafiya da sauran fararen hula ƙawanya a ɗaya daga cikin asibitoci na ƙarshe da suka rage suna aiki a zirin Gaza. Wata tawagar hukumar da ta shafe sa'o'i 20 a asibitin Kamal Al-Adwan da ke sansanin 'yan gudun hijira na Jabaliya ta ce mutane sun shiga tasku suna cikin rudani da hargitsi. Ma'aikatan lafiya sun ce sashen ba da kulawar gaggawa ya cika makil, kuma an jiwa wasu ma'aikatan lafiya rauni, an kashe wasu, an kuma tsare wasu. A cewar ma'aikatar lafiya ta Gaza, sojojin Isra'ilar sun buɗe wuta a cikin asibitin, lamarin da ya lalata na'urorin shakar numfashi na oxygen. A sakamakon haka an ce yara biyu sun mutu waɗanda suke fama da rashin lafiya. Tukuna shan labaran duniyar ne daga nan sashen Hausa na BBC. Yau ne al'ummar Georgia ke fita rumfunan zaɓe don yanke hukunci kan kawo ƙarshen mulkin kama karya na shekaru 12. Ƙuri'ar ce za ta nuna inda Georgia ta dosa, ko dai ta karkata ga ƙasashen Turai ko kuma ta ci gaba da alaƙa da Rasha. Masu fashin baki da dama sun bayyana zaɓen a matsayin mafi muhimmanci tun bayan da 'yan ƙasar suka goyi bayan samun 'yancin kai daga Tarayyar Soviet a shekarar 1991. Ana kyautar zaton jam'iyyar Dream Party mai mulki, wacce ke kyamar ƙasashen Turai, ce za ta lashe zaɓen. To sai dai jam'iyyun hamayya huɗu na fatan gamin gambizar su zai kawar da ita daga mulki. An yi arangama tsakanin jami'an tsaro da masu zanga-zanga a tsakiyar Bolivia yayin da 'yan sanda ke ƙoƙarin kawar da shingayen da masu zanga-zangar suka tara hanyoyi da su. Wani jami'i a garin Vinto, wato Marco Gomez, ya ce masu zanga-zangar magoya bayan tsohon shugaban ƙasar Evo Morales ne, kuma sun fito daga sassan ƙasar da dama.
Magoya bayan Mr. Morales ɗin sun kafa shingayen ne a jihar Cochabamba sama da mako guda.
They're demanding an end to an investigation into the former president.
Wakilin BBC ya ce suna neman a kawo ƙarshen binciken da ake yi masa ne kan zargin cin zarafin wata ƙanƙanuwar yarinya da kuma safarar mutane lokacin da yake shugabancin ƙasar, zargin da ya musanta. To ƙarshen labaran duniyar kenan daga nan sashen Hausa na BBC. To yanzu kuma sai rahotanni. Kuma kamar yadda watakila kuka ji tun a labaran duniya, Isra'ila ta ce ta kai hare-hare kan wasu wuraren ayyukan soja a Iran a matsayin martani ga abin da ta kira ci gaba da kai mata hari da Iran da ƙawayenta ke yi. Kakakin rundunar sojin Isra'ilar Daniel Hagari ya ce ramakon tamkar wani nauyi ne da ya rataye a kan ƙasar biyu bayan harbin makamai masu linzami sama da 200 kansu da Iran ta yi makonni 3 da suka wuce. Ga Khalifa Shehu Dokaji da ƙarin bayani.
An dai ɗauki lokaci ana jiran kai wannan hari da Isra'ilan ta kai tun bayan da Iran ta harba makamai masu linzami kusan 200 zuwa Isra'ila a watan da ya gabata. A wata sanarwa da Isra'ilan ta bayar na kai wannan hari, mai magana da yawun sojin Isra'ila Daniel Hagari ya ce ƙasarsa Isra'ila na da 'yancin kare kanta tare da mayar da martani, wanda kuma tuni suka kammala shiryawa hakan.
The regime in Iran and its proxies in the region have been relentlessly attacking Israel since October 7th on seven fronts.
Gwamnatin da ke Iran da ita da 'yan korinta a yankin sun kai mana hari tun a 7 ga watan Oktoba. Sau bakwai suna kai mana hari, ciki har da kai mana harin kai tsaye daga Iran. Kamar dai kowace ƙasa, Isra'ila na da dama da kuma haƙƙi ta mayar da martani. Za kuma mu yi dukkan mai yiwuwa wajen kare Isra'ila da al'ummar ƙasarta. Kafar yada labaran Iran ta tabbatar da jin karar fashewar makamai masu linzami a yammacin Tehran. Wata kafar yada labaran da ke da kusanci da rundunar Revolutionary Guards ta ce dama Isra'ila ta shirya kai harin ne kan sansanin sojoji da ke yammaci da kudancin babban birnin Iran. Sai dai wani abu da har yanzu bai fito fili ba shine irin tasirin da harin ya yi da kuma ainihin wuraren da aka kai harin. Wannan dai na zuwa ne a daidai lokacin da kamfanin dillancin labaran Siriya ke cewa Isra'ila ta kai hari kan wasu daga cikin sansanin sojoji da ke kudancin ƙasar. An dai jiyo wani jami'in Amurka na cewar babu hannun Amurkan a harin da Isra'ilan ta kai.
To a gaida Khalifa Shehu Dokaji da wannan rahoto da ya haɗa mana. Yanzu kuma bari mu je Najeriya kan batun da ya shafi siyasa, inda yau ne al'ummar jihar Kano da ke arewa maso yammacin ƙasar ke fita rumfunan zaɓe don kada ƙuri'a a zaɓen ƙananan hukumomin jihar mai cike da sarƙaƙiya. Wannan na faruwa ne duk da cewa wata kotun tarayya ta hana yin zaɓen tare da bayar da umarnin a janye jami'an tsaro lokacin gudanar da shi. Yayin da a gefe guda ita kuma wata babbar kotun jiha ta ba da umarnin a yi zaɓen. Da dama daga cikin al'ummar jihar dai sun ce sun shirya tsab domin zuwa rumfunan zaɓe don kaɗa ƙuri'a idan an jima kaɗan. Ga rahoton Zubairu Ahmad.
Rahotannin sun ambata hukumar zaɓen jihar Kano na cewa za ta yi amfani da jami'an hukumar kiyaye dokokin tuƙi ta Kano, wato Karota, da na hukumar Hisba domin samar da tsaro a lokacin zaɓen. Wannan na zuwa ne daidai lokacin da wata kotun tarayya mai mazauninta a Abuja ta hana hukumar zaɓe ta Najeriya INEC ta baiwa hukumar zaɓen jihar Kano jerin suna masu zaɓe, kazalika ta hana jami'an tsaro samar da tsaro a ranar. Na ji ta bakin wasu 'yan jihar Kano inda suka shaida BBC shirin na zuwa rumfunan zaɓe a safiyar yau.
A matsayina na ɗan jihar Kano mai kishin yankina, mai kuma kishin jihar Kano da Arewa gabaki ɗayanta, ya zama mun wajibi na fito na yi zaɓe. Dalili shine na gamsu a matsayina ɗan Kano, mutanen Kano suna tarbiyya, ko 'yan Hisba ka saka akwati wallahi za su yi maka aiki. Za mu fito mu zaɓe. Ni ba ɗan siyasa bane, bana wata kowace jam'iyya, kuma manomi ne ni in fact.
Ni da nake karamar hukumar Tudun Wada, na yi shirin fita rumfar zaɓe ƙarfe 8. Ina tabbatar maka da cewar nan da ɗan ƙanƙanin lokaci zan fita filin zaɓe in je in dangwalawa 'yar takarar da nake so ko ɗan takarar da nake so. Ba kuma wanda yake jin tsoron cewar dan jami'an tsaro sun ce ba za su janye jikinsu. To ina tabbatar maka dama lami lafiya za a yi a gama.
Wani abu mai kama da bin umarnin kotun, tun da farko kakakin rundunar 'yan sandan jihar Kano SP Abdullahi Haruna Kiyawa ya fitar da sanarwar cewa sun samu hukuncin kotu da ta buƙace su su koma gefe a ranar zaɓen. To sai dai duk da hakan shugaban hukumar zaɓen jihar Kano Farfesa Sani Lawan Malumfashi ya ce zaɓen yana nan daram kamar yadda aka tsara shi da farko, kuma jam'iyyu shida ne za su fafata.
Akwai wata kotu ta ƙasa da ta yanke hukuncin rushe wannan hukuma mai zaman kanta ta jihar Kano, ba tare da tunanin cewa wannan hukuma mai zaman kanta tun kafin wannan kotu ta ƙasa ta yanke wannan hukuncin, babbar kotu ta jiha wacce ita ce take da hurumi akan abubuwan da suka shafi jiha da ƙananan hukumomi, take da hurumi Fiye da babbar kotu ta ƙasa ta dakatar da duk wata ƙungiya, duk wasu ɗaiɗaikun mutane, duk wata hukuma ta gwamnati wacce ko wacce ba ta gwamnati ba daga yi mana katsalanda, ko ta nemi ta dakatar da mu, ko ta nemi ta kawo mana matsala akan wannan zaɓe, domin duk wasu ka'idoji da ya kamata mu cika akan wannan zaɓen mun cika su. Wannan zaɓe tsarin mulki na ƙasa ne ya ba hukumar nan ta zaɓe damar ta yi wannan zaɓen. Jam'iyyu guda shida ne suka shiga wannan zaɓen. Akwai Action Alliance AA, akwai ZLP, akwai Accord, akwai AAC, akwai NRM, akwai NNPP. Guda shida ne. Su muka sani, su muka gani, su suka miƙo mana 'yan takarkaru. 'Yan takarkaru su ne muka tantance. In Allah yadda, al'ummar jihar Kano za su yi tunani akan wace jam'iyya ce, dan wani takara ne ya kamata ya zama ciyaman da kansiloli na ƙananan hukumomin su da izinin Allah.
A yanzu dai ana jiran ganin ko menene zai biyo baya, ganin cewa 'yan jihar ta Kano sun bayyana muradin jefa ƙuri'ar su a daidai lokacin da ake ci gaba da samun jayayya da kuma hukunce-hukunce masu cin karo da juna. Jihar Kano dai na da muhimmanci a zaɓen Najeriya bisa la'akari da yawan ƙananan hukumomi masu tarin jama'a da take da su. Abin wace jam'iyya kuma ke ƙoƙarin ganin samu nasara a zaɓen. Zubairu Ahmad, BBC Hausa, a Abuja, Najeriya.
To daga batun siyasa sai kuma na tsaro, duka dai a Najeriya, inda shugaban ƙasar Bola Ahmed Tinubu ya umarci dakarun ƙasar su yi dukkan mai yiwuwa wajen kawo ƙarshen matsalar tsaron da ta addabi shiyar arewa maso yammacin ƙasar. Ministan tsaro Muhammad Badaru Abubakar ne isar da saƙon shugaban lokacin da ya ziyarci shalkwatar rundunar Operation Fansan Yamma da ke jihar Zamfara, a ƙarshen rangadin yankunan ƙasar masu fama da matsalar tsaro da ya a makon nan. Ga dai ƙarin bayanin da ministan ya yi wa Haruna Shehu Tangaza.
Farko dai mun fara da can Niger Delta, Port Harcourt, wajen maganar satan mai. Kamar yadda ka sani, man da ake fitarwa ya ragu da yawa kuma yana taɓa tattalin arzikin Najeriya. To shi ma an yi sabon tsari a can na yadda za a yi faɗa da masu satan man da kuma masu fasa bututu. Mun ziyarci Kaduna, mun je Birnin Gwari, domin wannan hanya ta Kaduna Birnin Gwari ita ma mun sa an yi tsare-tsare a baya, kuma kwalliya tana biyan kuɗin sabulu. Shi ma mu godewa sojojin. Daga nan kuma muka je Kafancan, ka kuma wuce Jos, wanda muka yi mitin da duka manya-manyan stakeholders na ƙananan hukumomi biyar wanda ake samun 'yan rikice-rikice tsakanin mazauna wurin. So sai kuma na biyo hanyar nan da ta taso daga Zaria ta zo Funtuwa ta ƙaraso Gusau, wadda ake yawan tare mutane. Na ga irin kayan aikin da aka sa, kuma na ga tsare-tsaren da aka yi, da yardar Allah za a samu sauƙi ita ma a wannan hanyar. Bayan haka na shigo a cikin Gusau ɗin, kuma mun yi tattauna da shi wato theater commander ɗin na Operation Fansan Yamma.
Kawo yanzu ya kaga tasirin matakan da kuke ɗauka na wanzar da tsaro a waɗannan yankuna?
Idan ka kwatanta da kamar wata 4, 5 da suka wuce, za a ce an fara samun sauƙi, kuma kaga kullum ana kama mutanen nan na wasu kuma suna mutuwa. Wannan ba ƙaramin ci gaba ba ne da aka samu, kuma za ka ji farmawa a ƙauyukan da ake ya ɗan ragu, a sai abin da ake samu na tare titi a ɗan ɗauki mutane, wanda shi ma yanzu mun ɗauki mataki babba. Ko shi gwamnan Zamfara ya gaya mun haka, ya ce gaskiya an fara samun sauƙi wannan 'yan watannin.
Kamar akwai wasu matakai da kuka ɗauka ko za ku ɗauka don tabbatar da ɗorewar wannan sauƙin da kake cewa an samu, kasancewar a can baya an yi ta yin haka a samu sauƙi, daga baya kuma abin ya koma 'yar gidan jiya? Domin wannan hanyar mata Zaria zuwa Gusau, kwana 2 kafin mu yi wannan hirar an tare wannan hanyar, kuma rahoton na ce an kashe mutane kuma an sace wasu haka.
Lalle kamar da ya sa ma na biyo ta hanyar ne ga yanayin tsaron da aka kafa da abubuwan da aka shirya a wurin.
Ministan tsaron Najeriya Muhammad Badaru Abubakar kenan a hirarsa da Haruna Shehu Tangaza. To a Najeriya yanzu haka agogo na cewa ƙarfe 7 ne saura minti 16, haka abin yake a jamhuriyar Nijar. Ni ne Imam Saleh daga nan sashen Hausa na BBC. Tun farkon shirin kun ji cewa Isra'ila ta kaddamar da hari kan Iran.
Yanzu kuma sai filinmu na Gane Mini Hanya. Ana ci gaba da samun yunkuri daga kungiyoyi da rukunin masu faɗa aji da ke fitowa suna gangami da shirya taruka akan mawuyacin halin da yankin arewacin Najeriya ya tsinci kansa ciki shekarun baya-bayan nan. A cikin masu irin wannan yunkuri har da wata ƙungiya ta masu rajin farfaɗo da ruhin dimokuraɗiyya a arewacin Najeriya mai suna Northern Democrats League a ƙarƙashin wani tsohon gwamnan jihar Kano. Ƙungiyar, wadda ta fara kai ziyara ga fitattun manyan 'yan Najeriya, ta ce ta damu matuƙa da taɓarɓarewar al'amura a kusan dukkanin fannonin rayuwa a arewa. Dangane da haka, abokin aiki na Muktar Adamu Bawa ya zanta da shugaban ƙungiyar, wato Malam Ibrahim Shekarau, tsohon gwamnan Kano, inda ya fara da tambayarsa ko me ya ja hankalinsu?
Kusan kamar wata 2 zuwa 3 da suka wuce mun tattara kanmu, duk da dai an fi shekara ana ta hirar, ana tattaɓa juna, muna tuntuɓar juna. Duk inda ka zauna shekara wajen 2, 3 ko ma fiye ana kukan ƙasa ta lalace, tsarin da ake bi na zaɓen shugabanni ya lalace, sata ta yi yawa, dimokuraɗiyyar ta zama wato abin da Bahaushe ke cewa ɗauki ɗora, ba a fitowa zaɓe. Cikin masu rijistar zaɓe mutum miliyan 93 a rijistar hukumar zaɓe. Tun da muka fara dimokuraɗiyyar nan shekara 25 babu zaɓen da aka sami miliyan 40 sun fito. Ina wajen mutum miliyan 50 suke?
Wato mutane suna ƙauracewa zaɓe.
Yawwa, kullum baya baya. Yanzu mun waye gari fa daga cikin masu rijistar ƙuri'a miliyan 93 mun bige da shugaban ƙasa da miliyan 8. To duk muka yi ta kallon wannan da ci baya da talauci da rashin tsaro da rashin haɗin kai, sai muka ga to Bahaushe na cewa motsi ya fi laɓewa. Ɗaya daga cikinmu wanda muke ake kira Dr. Umar Ardo sai a aika wa wasu mu da mafi mu 50 ba, muka zo muka taru, ya gabatar da kasida cewa ya kamata fa mu yi wani abu musamman a arewa kan ma mai zancen ƙasa baki ɗaya. Muka tattauna muka yadda cewa eh ya kamata. Sai aka ce to ai tafiya ba za ta yi ba sai da shugabanci. Kama kama wasa wasa ƙuri'a ta faɗa kaina. A hankali a hankali yanzu mun kai wajen 450 da 'yan kai. To a taƙaice ita ƙungiya ce da muka yi mata laƙabi da ƙungiyar masu kishin gyaran dimokuraɗiyya a arewacin Najeriya.
Amma takamaimai menene burin ku, me kuke so ku cimma?
Na farko, mu samar da haɗin kan al'ummarmu. In ka kula wato an zo da wani zalunci wajen shekaru 20, 30 da suka wuce. Wannan kalma ta Hausa Fulani babu ita. Wa yake zancen ma waye Bafulatani, waye Bahaushe? Aka zo mana da zancen Far North, arewa mafi nisa. Aka zo da zancen Core North, wato arewa mafi kusaci da arewa. Yau an kawo tun ana zancen rigima tsakanin makiyaya da manoma, wanda asali abu ne can shekara da shekaru. Abu ne da yake a ƙauyuka, dabbobi su shiga su yi wa mutane ta'addi, a yi rigima, a sasanta. Har yau an wayi gari wasu sun ɗauki makamai ana kashe juna. Shine sai muka ce to tilas sai mun dawo da haɗin kai. Muka zo maganar ba da ilimi. Kullum ana mana kukan yaran mu su yawo gararan ba a titi. Kaga yaro ɗan shekara 5, 7, 10 yana yawo da ƙoƙo a hannu yana Allah ya baku mu samu. Wannan abubuwa ne wanda suke wato mun yo nisan da ya kamata zuwa yanzu mu ga yadda za mu maganta su. Mu kuma fito da tsari da 'ya'yanmu za su sami ilimi mai nagarta. Ka zo maganar aikin yi, muna da ma'adinai, muna da harkar noman nan. Kowa zai ce a'a muna da fili na noma ba iyaka. Amma ba kawai za ka je ka ɗau fatanya ka je ka farke fili kana noma ba ne. Me gwamnatocinmu suke na azaburar a yi tsari a ba matasan nan damar da za su yi wa'innan sana'o'i. Na huɗu, su kansu hanyar da ake bi na zaɓen muna ganin ya kamata mu yi ƙalubale na a gyara shi. An wayi gari kullum sai muke cewa gara jiya, gara jiya, gara jiya. To wannan su ne duk muke ta tattauna muka ce to mu tsaya mu na farko mu shelanta ga dukkanin shugabanni cewa da yawun al'umma mu ba mu yarda fa da irin wannan tsari ba, kuma tilas a canja.
Kamar irin su waɗannan aikace-aikace waɗanda kuke tunanin ba su shafar rayuwar talakawa.
Irinsu ne muke son mu jawo hankali, amma gaba ta farko su kansu jam'iyyun suna da nasu laifin. Tun da kama gaɓar shugabancin jam'iyya. Domin idan baka samu shugabannin jam'iyya na gari ba, ai irinsu ne kuma za su kawo su shugabanci mutane. Sai ya zama da abin da ke cewa wato garbage in, garbage out. Lalatacce shi zai ƙoƙarin samo lalatacce ya shugabancin mutane.
Ku a naku ɓangare, ta yaya za ku ga kamar an canza an koma wancan tsari da kuke ganin ya fi a'ala?
Wato muna son mu yi aiki irin wanda Malam Aminu Kano yake cewa zaburar da mutane su ce mun ƙi. Mu ta buga gangar wannan gyaran al'umma su gane. In ka jira zaɓe ya zo aka baka zangarniyar taliya ba ta fi 5,000 6,000 ba. Ka je kai zaɓe, baka kalli wa za ka zaɓa ba, baka kalli meye nagartarsa ba, baka kalli wa meye gogewarsa ba, ba tare da la'akari da jam'iyyarsa ba. An baka abin 5,000, a shekara 4 an sace maka biliyan 5,000. Su za a sake gutsurowa a sake za a kawo maka. So abin da muke so mu zaburar da mutane su kansu, kafin ka zo maganar laifin wanda aka zaɓa, shi mai zaɓen ya gane cewar idan bai tashi a tsaye ya fito ya yi zaɓen ba, ya ba da gudunmawa wajen zaɓen mutane na gari, ba shi da hujjar yin kuka in aka zo ana dama masa kwaɓa yana sha. Shi sa muka ce to mu fara sanar da su iyayen ƙasa wanda suka shugabanci ƙasar nan, su Obasanjo, su Gowon, su Babangida da makamantansu.
Shi yasa aka ce kamar kun fara kai ziyara.
Kafin mu je duk mun rubuta musu. Shi kansa shugaban ƙasa Bola Tinubu mun rubuta masa. Yanzu haka muna jiran appointment na Sultan a matsayinsa na jagoran sarakuna na Arewa, da duk wani fitaccen basarake mun rubuta masa takarda. Duk gwamnonin nan mun rubuta musu takarda. Mun nuna cewa mu ba fa wani muke ba, ba mu sa wani, domin ba ƙungiyar jam'iyya ba ce, ba kuma wata jam'iyya muke ba, ba kuma wani muke zargi ba, a'a, laifi ne na mu duka. Gaba ta biyu kuma mu zaburar da mutane da dattawan gari, idan a unguwa ko a ƙaramar hukuma ko a jiha an hango wani mai nagarta da gogewa da tsare gaskiya da adalci kuma zai iya yin wannan shugabancin, kar a jira wai sai ya zama ɗan jam'iyya kaza, a tattaru a nemo shi. Kai, mun yadda za ka iya yi mana kansila, mun yadda za ka iya mana ciyaman, mun yadda za ka iya mana ɗan majalisa ko gwamna ko shugaban ƙasa, lalle lalle fito.
Wanda zai ce kamar wannan buri naku kamar zai yi wahala, musamman a ƙasa mai bambance-bambancen addinai da ƙabilu da yankuna, kowa sai ka ga yankin sai fifitawa akan mai yiwuwa abin da ƙungiyar ku take tunani.
To ai yana daga cikin babban hadafinmu cewa mu abin da muke cewa shine ai an gwada wasu daga suka fito daga wasu yankuna ɗin da aka yi rigima, sai ɗan yankin mu, sai ɗan wane ne, mun gani sun zo sun gama ba su tsinana wa yankin nasu komai ba. So magana muke mu dan mu cire zancen daga wani ɓangare kake, daga wani addini kake, daga wace kabila kake, a'a, me nagartarka.
Gashi kun fara kai ziyarce-ziyarce, zuwa yanzu wace irin tarba kuka samu a wajen su shugabanni ko kuma manyan ƙasa?
Akwai shi Obasanjo, mun ziyarci shugabanni irin su Theophilus Yakubu Danjuma, mun ziyarci tsohon mataimakin shugaban ƙasa Namadi Sambo, mun ziyarci waɗansu fitattun manya da suka riƙe muƙami na soja ne ko na gwamnati ne. A yanzu misali nan da gobe jibi shugaban ƙasa Babangida ya ba mu rana za mu ziyarce shi. Ɗaya daga cikin abin da ke da buri shine akwai taro da muke sa ran za mu yi nan da wata 1 ko 2 a Kaduna na gangami. Wayannan gaɓoɓi da na gaya ma, tsaro, ilimi, haɗin kai ne, 'yan uwantaka ne da sauransu. Za mu samo masana, mun kafa kwamitoci ma a duk wannan ɓangarori. Za su yi mana nazari, su fito mana da ƙauli da ba'adun wayannan ɓangarori, mu shelanta, mu fito da wani kundi na duk wanda zai zo ya nemi ƙuri'anmu. Za mu baza mutane su san cewa duk wanda zai nemi ƙuri'anmu, shugaban ƙasa ne, gwamna ne, ɗan majalisa ne ko ani, ga mafi ƙarancin buƙatunmu. Mu yi yarjejeniya In ka zo ga abin da za ka sa mana a gaba, ga abin da za ka yi mana. Ƙungiyoyi da yawa sun yi irin wannan, to amma gaskiya saboda ba a tallata an zaburar da mutane ba. Yanzu kamar ka ɗauki Arewa Consultative Forum, sun yi Dattijan Arewa da kuma Northern Elders Forum.
Ƙungiyar Dattijan Arewa. Don wani zai ce kila waɗannan ƙungiyoyin kamar kun ga ba sa yin abin da ya kamata ne, shi yasa ko kuma ka kafa taku.
Gaskiya ba raina musu muka yi ba, kuma suna nan da littattafai da aka rubuta irin waɗannan matsaloli, suna nan jingim. Misali, akwai Sardauna Memorial Foundation. Ni ne Secretary General ma, wanda shugaban wannan foundation ɗin ɗan uwana, abokina, tsohon gwamnan Niger, Babangida Aliyu. Muna ciki. Manufar wannan ƙungiya shine mu farfaɗo da ayyukan alheri da Sardauna yayi. So akwai duk waɗannan abubuwan, amma abin da muke cewa shine mu a dimokuraɗiyance, a siyasance, harkar da muke ta siyasa ce amma ba ta jam'iyya ba. Wanda har shine shi Obasanjo na farko ya mana murna, ya jinjina mana, ya goyi bayan abin da muka taso da shi, ya ce to shi duk da mun tunda mun kira kanmu na Arewa, yana nan yana jiran mu ran da muka samar da irin wannan tafiya ta ƙasa, to mu zo zai zame mana uban tafiya. Muka ce mun yadda.
Yanzu kamar bai karɓi tafiyar taku ba kenan, ba ku samu karɓar da.
A'a, Ai ya karɓa. Ai shi na gaya maka, sai da ma iya ba. Ya kuma jinjina mana, kuma ya ba mu shawarar mu dage mu ci gaba.
Ban sani ba malam, ko kun yi la'akari da batun cewar su waɗannan gwamnoni haka mai yiwuwa wasu su ƙalubalance ku da cewar ƙila kuna wannan gangami ne ko kun fito da wannan ƙungiya ne domin ku wayar da kan jama'a ko kuma ku kamar sa mutane ƙila su bijire musu, ku kun gama naku shugabancin lafiya, amma kuma su kuna cina mutane akan abin da suke yi.
To ai ko me za su faɗa ma, mu burinmu mu gaya mutane su ce lalle a yi musu adalci. Bari in kawo wani misali guda ɗaya ko biyu. Kamar ni da nake shugabantar ƙungiyar. To ai kai ka yi gwamna shekara 8, me ka yi irin waɗannan abubuwa? Na iya abin da ne. Misali, in ka ɗauki maganar ƙananan hukumomi. A sannan ma ba a yi wata doka ba, ba ta majalisa, sannan ba a je wani Supreme Court ba. Shekara 8 da na yi, na ƙalubalanci wani ya zo Kano ya tambaya. Ban taɓa riƙe kuɗin ƙananan hukumomi ba daidai da ƙarin kwana ɗaya ko naira ɗaya ba. Da mun karɓo saƙo na kuɗi da namu da nasu, washe gari nake ba wa kwamishinan kuɗi da accountant general su zauna su rubuta cek na kowace ƙaramar hukuma, su aika su kira su, su ba su cek ɗinsu, su sa account ɗinsu.
A dai wannan ƙungiya ta ko kun yi tunanin tuntuɓar su kamar jam'iyyun haka wanda kuka ce kuna son ku ga sauyi da kuma mai yiwuwa jigajigan a irin wannan jam'iyyu, musamman waɗanda ake ganin kamar su ne shugabanni ko kuma ƙusoshin da sukan tsaya musu takara, irin su Atiku Abubakar, irin su Peter Obi, su Kwankwaso daga jihar ka?
Su fito da 'yan takara. A'a, ai abin da muke yi irin abin nan ne na shela muke a kasuwa. Ta ɗan ƙwairo ce an ce yana yi wa mutane zambo, ya ce a'a. Riga yake ɗinkawa ya rataye a kasuwa, wanda duk ya ɗauka ya sa taimar daidai tasa ce. So mu abin da muke ƙoƙari ba ma kama sunan kowa, amma dai a jam'iyyun da muke ciki yanzu, misali ni ai a PDP nake. Wanda ya fara asalin kiran mu ya tara mu, Dr. Umar Ardo, ai ɗan APC ne. A cikinmu akwai PDP, akwai APC, akwai Labour, akwai NNPP, akwai ACN, akwai AD, duk akwai su. Yunƙurin da muke, idan misali muka zo muna shelanta tilas tilas ne shugabannin jam'iyya su yi wa mutane abin da yake daidai wajen fitar da 'yan takara, a yi primaries na adalci. To ai mu da muke ɗaiɗaiku cikin jam'iyyunmu, ai mu za mu kai wannan tallan cikin jam'iyyarmu.
Tsohon gwamnan Kano Malam Ibrahim Shekarau kenan a filinmu na Gane Mana Hanya. To, za ku iya samun ƙarin bayani akan wannan hira da muka yi da Shekarau ɗin a shafinmu na intanet, har ma da babban labarinmu da ke cewa Isra'ila ta ƙaddamar da hari akan Iran, da kuma labarin wasanni mai taken Arsenal na son Lamine Yamal, Real Madrid da Chelsea na zawarcin Davi. Ƙarshen shirin kenan wanda Khalifa Shehu Dokaji ya haɗa, a gaida Lawan Nuhu Suleiman da ya haɗa mana sauti. Imam Saleh ke muku sallama daga nan sashen Hausa na BBC.